Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Litinin, kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV. Kun dai je inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallo, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda wato kafin mu tafi mun karanto muku wasu kanun labarai, kuma mun shaida muku cewar babban bakonmu ma a lokacin da muke karanta labaran nan kusan ma ya riga ya zo yana tare da mu a wannan lokaci, inda yanzu kuma ga mu gashi, wato Imrana Komar Imrana Wadanas, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Komar, muna yi maka barka da zuwa.
Afirka, barka da kwana, barka da tashi.
To alhamdulillah.
Mama na Fatima, da fatan an tashi lafiya.
To alhamdulillah.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi barakatu. Da farko dai muna taya juna murnan samun yancin kai shekara 62, inda ababe da yawa sun faru, wanda kusan jaridu da gidajen TV na da ko ta ina kafar sadarwa, yara masu abinci suna raba abinci, masu wasu kuma suna ganin cewar ina ma ci gaba da za a tsaya ana ta wani batawa kai lokaci da suke wannan. Kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabi. A cikin jawabin nasa ma har ya bayyana cewar gwamnatin sannan ta kawo gagarumin sauyi a Najeriya kuma ta kawo ci gaba. To abin da za mu kalla a babban labarin da mu fara ɗauka, bal bari mu fara ɗaukan cewar batun maganar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, inda ta yi maganar cewa tana gargaɗin gidajen jaridu cewar kada su kuskura su tsunduma kansu a cikin siyasa na wajen fifita wata jam'iyya akan wata jam'iyya. Ta zamana cewar ma'ana za ta in ma labari ne ta samu daidaiton labari, ma'ana ta yi balance a kowane ɓangare, ta yi adalci. Ya kake kallon wannan shi magana ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, bayan gidajen jaridun nan akwai jaridun gidan gwamnati, akwai kuma jaridun masu zaman kansu?
To ita hukumar zaɓe dai ta haɗu sarranta ne.
Na'am.
Abin da sanaci ta haɗu sarranta, ai duk inda aka ce maka akwai hukuma ta gwamnati, akwai ta 'yan kasuwa, to ba ka iya cewa dole sai an tafi bai ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma su waɗanda suke 'yan kasuwa, ai ana kawo musu tallace-tallace, ana kawo musu aikace-aikace, ana kawo musu ƙorafe-ƙorafe. To ta wayannan abubuwan ne suke samu ma har za su tattala gidansu, za su yi albashi, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, har gidansu ya zanna. Wanda in babu hakan ai hankali ba zai kwanta ba, kuma ba kowa zai iya yarda ya yi gidan rediyo ko na jarida na 'yan kasuwa ba. Dama ana yi ne domin a ba mutane dama, domin yawancin na gwamnatin ai in ba tallar gwamnati ba ko saƙon gwamnati ko ƙorafin da gwamnati take so a yi ba, ba a yi. To da haka mutane da yawa ko suna so su je na gwamnatin, ai ba za a ba su sarari da dama ba. In ko suka je sau ɗaya, to ba za a ƙara zuwa ba. To daman dalilin da yasa 'yan kasuwa su ma suke buɗe nasu kenan, domin su ba da dama mutane su faɗi ƙorafe-ƙorafensu, mutane su tallata hajarsu, mutane su tallata 'yan takararsu, mutane kuma su haɗi muradunsu wanda suka ɗunguma a kan shi.
Wanda suna ganin
wanda suna ganin na gwamnati ba za a yi ba.
Ba za a ba da.
Sannan kuma duk in ka tattara wannan, shi mai girma ko kuma ita kanta hukumar zaɓen take wannan magana, gwamnatin da ta ba ta dama ta zama abin da take shi yau, ai su 'yan jaridun ne suka tallata ta har suka zama haka. Saboda in ka kalli tallar da aka yi 2015 da 2023, kashi 65 ko 70 na tallace-tallacen da aka yi musu, ai gidan rediyo da talabijin da social media ne da makaɗa da mawaƙa da maroƙa su suka yi wannan tallai har gwamnatin ta zama abin ta zama. To da haka kaga wani abu ne ba wai ba mage ba miyau da za a zo a ce ai har ma wai za a gindaya wasu sharuɗa na cewa sai dai ai kaza, sai dai a kaza. Kawai ni abin da na sani kawai, ko da 'yan kasuwa ko da 'yan jam'iyyu da saura sun kama su a ƙoƙari a riƙa saisaita kalamai, a daidaita kalamai, ba cin fuska, ba cin zarafi, ba taɓa mutuncin wani.
Ni wannan magana ita ta nake ɗauka ita hukumar zaɓe ya kamata ta yi, amma ba ta gindaya wasu sharuɗa ba waɗanda ba su tasiri ba.
Na'am, to mu kalli jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zayyana akwai wasu abubuwa musamman manya-manya guda biyar da ya cikin jawabinsa na ranar 1 ga watan Oktoba, wanda rana ne idan kullum a wannan rana a hukumance idan ta zagayo akan yi bikin wato murna na zagayowa wannan rana din ta cika shekara, wato ma'ana an samu ƙarin girma kenan. Idan ka duba jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi maganar cewar gwamnatinsa ta kawo gagarumin sauyi da kuma wato ababen jin daɗi. Ya ce musamman a Anchor Borrowers ta ɓangaren a wato noma. Ya yi magana Anchor Borrowers, ya ce ya taimaka wajen fitar da mutane ƙangin talauci da kuma wato wahala, inda yake ganin cewa an samarwa ɗimbin matasan wato a aikin yi da kuma sanin muhimmancin shi wannan noma ɗin. Sannan a ɓangaren kiwon lafiya, wanda ya ce ita duniya ma ta jinjina wa Najeriya musamman lokacin yaƙin corona ɗin nan, wato lokacin cutar annobar corona ɗin nan, wanda ake ganin cewa ta iya kassara Najeriya, amma Najeriya ta ba mara kunya ganin cewa da aka samu dakilewa da kuma wasu ababe. Inda kuma shugaban ya ƙara ya karkare jawabinsa da cewar ya yi alkawarin zai gudanar da sahihancin zaɓe da kuma wato ababe dai da wannan. Sannan kuma ya yi kira ga jami'o'i, wato malaman ƙungiyar malaman jami'o'i, cewar su koma makaranta, ɗalibai su koma makaranta. Za a ya ce ba su da kuɗi, ɗan abin da suke da shi din za su ɗan duba su ga cewa su ɗan biya musu bukatunsu. Idan ka kalli wannan jawabai na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, me za ka yi cewa?
To in faro daga sama ko in fara daga ƙasa?
Ko ina ma za ka yi dai.
To bari in fara daga sama sai in yi ƙasa.
Na'am.
In ka kalli magana ta ƙarshe wadda aka yi ta maganar jami'o'i, kaga kullum abin da yasa kake ganin gwamnati in ta magana, mu masu kallon al'amuran rayuwa ba mu girmama magana, domin ana sa siyasa a ciki, ana sa son zuciya. Kuma na sha haɗi, akwai alƙalumman da ba a samu siyasa. Maganar tsaro bai kamata a sa siyasa ba, maganar ilimi bai kamata a sa siyasa ba, maganar lahiya bai kamata a sa siyasa ba, da sauran abubuwa waɗanda za ka iske hankali ba zai ɗauka ba aka shigo da siyasa don zai lalace. Mai girma shugaban ƙasar nan namu kuma ɗan jihata, shi ya zo yake gaya ma duniya cewa shi bai ma san waɗannan jami'an university suna ma yajin aiki ba. Ko?
An yi haka.
Ya faɗi wannan. Sannan kuma shi ya zo ya bar ma irin su Adamu Adamu da irin su Ngige da sauran mutanen da suke tare da shi, ya ba su dama su kula da al'amarin, kuma suka yi ma abin riƙon kai na kashi har abin ya dagule ya kai inda ya zama haka. Na sha faɗi, ba gwamnatin shi aka fara yajin aiki ba a ƙasar nan. Tun lokacin Babangida ana yin yajin aiki. Kuma in ka koma tarihi na yajin aiki, ai wani abu ne ya fi shekara 100 ana yin shi akan ƙungiyoyi na ƙwadago na kowaɗanne trade union. Ko? Dama ai ana yi ne domin in har tsakaninku da wanda kuke ma aiki baka gamsu da abin da yake maka ba, ka sanar da shi. In ka sanar da shi ya burus, sai ka fito ka nuna alhininka da juyayenka da damuwarka akan abin da ke faruwa a gida. Sai a wayi gari cewa yajin aikin na ya ɗauki, akwai na ƙin buɗe ofis, akwai na zama a cikin ofis, akwai na kaza, akwai na kaza, har a kai munzalin da za a fito a ce an rufe ofisoshi, har ana kewaya ana sanka-sanka. Matakai gare shi kala-kala. Amma har aka bari ya kawo inda ya kawo. In aka je shi Ngige ya gaya musu abin da ya ga dama, ya musu abin da ya ga dama. Adamu Adamu ya sa amawali ya shiru ya kau da kai. Shi kuma mai girma shugaban ƙasa ya ce bai ma san ana yi ba. To da in ka kalli irin wannan, kaga wani abu ne wanda bai kamata a ce an sa siyasa a ciki ba har ya kawo wani lokaci. Sannan shi kan shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da yake ina bibiye shi fiye da duk da kake zato, lokacin kafin ya zama shugaban ƙasa yake cewa a lokacin Jonathan bai kamata a kan naira miliyan 400 ne ko miliyan nawa ne a ce har ana yajin aikin kusan tsawon sati 6 ba. Ya kalubalanci wannan abin, ya ce ai mu Najeriya muna da kuɗi, ya kamata a ce a yi haƙuri da wasu abubuwan domin a biya waccan matsalai, domin ɗalibai su koma su ci gaba da yin karatu. Duk abin da za a yi, kada a ƙoƙarin hana ɗalibi karatu. Wanda har yake cewa a duk ƙasar duniya in ana so a ci zarafin ƙasar nan, to a hana ɗalibai yin karatu, shine ana so a kashe ƙasar kisa na mummuke. Ko ya yi maganganu da yawa waɗanda hankali ya ɗauka kuma aka fahimce shi. To amma yin sai gashi a gwamnatin shi, An yi sati uku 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 har ma kusan so uku, wanda yana ji kuma yana gani, wanda kuma ba gaskiya ba ne a ce ai wai ba su da kuɗin da za su iya biyan wa'annan malaman jami'o'i. Kawai an zo da wani abu ne na son zuciya, ana so a nuna musu ko da su ko babu su, ko kuma ana so a yi musu mulkin danniya na dole su je su koma su ci gaba da yin aiki, maimakon yadda aka saba ana zama kan tebur ne a sasanta, eh, za mu yi muku kaza, ba za mu yi kaza ba, da haka ku yi haƙuri ku je ku koma, ga abin da zai iya samuwa. Sannan babu kuɗin ake tashi a yi wasu abubuwan waɗanda ba su kai mahimmancin ilimin ba. Babu kuɗin ake tashi a biya wasu buƙatu waɗanda ba su kai darajar kashi 1% na ilimin ba. So kawai abin da muka kalla kawai ba a yi ba, domin ai ana cin bashi a yi kaza, an ci bashi a yi kaza, an ci bashi a yi kaza, wanda in ka kalla daga 2016 zuwa yanzu an ci bashin da ya fi ƙarhin tiriliyan 11. To a cikin tiriliyan 11 nan ba a ɗaukar tiriliyan 1 a biya bukatunsu, har su ma a ba su kuɗi a ce su riƙa ba junansu bashi domin wuraren su zanna lahiya, don ma dai a ƙara kama su a yi musu abin da ya kamata a yi. Kaga an ciyo bashin can, bashin bai biya buƙata ba, saboda kwalliya ce wadda bata biya buƙata ba. To ya kamata a ce sanda duk za a yi al'amari, a yi al'amarin da hankali zai ɗauka da kuma za a taimaki mutane. Wanda in ka lura rashin zaman lahiya da rashin tsaro ai yau gashi ya shahi ɗalibai, ya shahi malamai, ya shahi iyayen yara, ya ma shahi al'umma gabaki ɗaya. Kuma har da wannan yajin aikin da ake, saboda ai in yaro yana makaranta ko lokaci ana koya mashi, da safiya ta yi makaranta, sanda zai dawo dan hutun da zai da ya tashi kuma takardun shi zai ƙara ɗauka ya duba, ko kila ma an bashi assignment, ko kila ma ya da research din da zai yi, gari ya waye kuma ya ƙara koma, bai da lokacin da zai shiga wata shiririta, balle har ya shiga wata annoba da za ta wahal da shi. Ni kira nake ga mai girma shugaban kasa ya kalli abin nan kawai, a zo a yi maganin abin nan, a nemo kuɗi a warware matsalar nan domin yara su koma su ci gaba da karatunsu. Saboda in ba haka ba za a ci gaba da tafiya cikin wannan, kuma in ya bar wannan gwamnatin a haka abin zai zama mashi abin Allah wadai akan ya kasa yin maganin wannan matsalar. Ai an samu wani mutumi da ya championing din, ya yi tasiri game da wani al'amari, Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da aka yi mashi minista, duka wata 9 ne ko wata 11 ya zo ya iske akwai irin wannan rikicin. A cikin sati 2 Allah ya taimake shi ya kawo ƙarshen matsalar ta zama labari. A kuma kan wancan korafin da mai girma shugaban ƙasa ya yi ne da aka ba shi Malam Shekarau Sardaunan Kano damai, sai Allah ya taimake shi ya warware matsala cikin ikon Allah. Da haka ai akwai masana waɗanda suka dace a kira su a yi shawara, sanda aka samu matsala ka gyara ta, aka gyara ta, sanda aka kaza, haka ake yi sai a ci gaba. Shine ake cewa wai two good head are better than one. Kawuna biyu ko mafi ko da yawa sun fi kai guda, saboda tunanin shi na shi kadai ne. Amma aka taru sai ga an yi maganin matsalai in an cire son zuciya kuma an yi abin da ya kamata. Kan maganar ilimi kenan. Sai da aka dawo kan maganar lahiya. Da ya maganar lahiya yake cewa ai ita in ka lura wannan corona da ta zo, ai Allah ya taimake su saboda suna gudun kada ta shahi yawancin manyan don matsalar da muke samu kenan. Yawancin manya zaka iske matsala in bata dame su babu ruwansu da ita. Amma ai yanzu kamar magana ilimi da na gama, ai saboda yawan su ƴaƴansu ba nan ƙasa suke karatu ba, shi yasa suka yi burus da abin. Amma inda nan ƴaƴan suke karatu da sun damu. Amma ita matsalar corona ta rashin lahiya da ta zo, ai yawancin manyan su ta kamawa saboda suke mu'amala da abu mai sanyi, suke mu'amala da air condition, suke da mu'amala da duk wani abin da zai taimake su, ɗaki AC, mota AC, gida AC. Ka fahimta? Inda ma AC na za a kanga musu ita suna tafiya a ƙasa, da sun a kanga musu ita domin kada sanyi zahi ya dame su. To sai suka fahimci cewa tana nema ta halakar da su, domin manyan mutane da yawa sun mutu kuma an gano ita wannan matsalar ce. Shi yasa ga an yi kaka kaf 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 an yi maganin wannan abu. Sannan kuma ina waɗanda suka riƙa ba da gudunmuwa? In ka lura bankunan ƙasar nan sun ba da gudunmuwa, masu arzikin ƙasar nan suna ba da gudunmuwa, kamfanonin ƙasar nan sun ba da gudunmuwa, har international community, mutanen ƙetare sun ba da gudunmuwa don a yi maganin abin, kuma abin aka samu kuma aka yi maganin shi. Ita maganar matsala ta yajin aiki, ina masu arzikin da suka ba da gudunmuwa jiya kan maganar corona? Ina kamfanonin da suka ba da? Ina bankuna? Su ba su iya ba da gudunmuwa don a kai ƙarshen wancan matsalai? Ko dan dai 'ya'yansu ba a Najeriya suke karatu ba, ba su da matsala ta wajen maganar ilimi. So kaga wannan maganar lahiya sun tattara abin ne sun yi maganin shi domin sun ga cewa abin zai cinye su da yawansu. Sai magana da yayi ta
noma.
Na maganar noma, ai wai ni ne na hito cikin gari Malam Umaru, da na tashi sai na kawo zani sai na rihe gabana, amma nan baya na buɗe yake, ɗuwawuna a waje yake. Ko? To irin hikimar da aka yi ma noma kenan. Yau an waye gari cewa an ce an ba da taki, takin nan a waya aka ba da shi, tallafin nan a waya aka ba da shi, menene duk a waya aka ba da shi. In kana tare da manoman, abin zai baka dariya, ka rasa ma irin tunani irin na wannan gwamnati. Mun ta rigima da gwamnatin Jonathan lokacin da aka fara ba da taki a waya, muka kalubalanci abin, muka nuna cewa ba gaskiya ba ne, ba a niyyar ba da ba. Kuma kamata a ce taki idan an wayi gari cewa watan 10 za ka fara noma, to kamata a ce tun watan 7, 8 an baka takin ka. Kamar yadda kuɗin ka suke a banki, kamar yadda kayan sawa ka suke a cikin akwatinka, a ce takin kana nan a cikin sto ɗinka ko kuma a cikin falon ka aje, in ka tashi amfani za ka yi da shi. Sai aka zo aka yi sai sanda aka ga dama, sai sanda ake so a ba da, kuma sai wanda aka zaɓa, sai kuma wanda ake so a ba da. Lokacin gwamnatin PDP sun waye gari cewa akwati akwati ake kai taki, amma yanzu kai a matsayin ka na dan wannan akwatin, ba ma akwatin ka ba, ba ka taki balle ka ji labarin shi, ba a ward ɗinka ba ka taki balle, kila ma a local government ɗinka ne kawai za ka ga ana magana hada hada taki. Su kaga kada a riƙa kawo siyasa a cikin al'amura na rayuwa, especially irin waɗannan. A riƙa yin abin da ya dace don a ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Takin nan kamata a ce an ba da shi yadda ya dace. Sannan aka zo aka dinga buɗe kamfanoni na taki, mun ɗauka za a yi amfani da su, sai aka kasa. Yau an waye gari cewa ana sai da taki ₦25,000, ₦30,000. Malam Umaru, nawa buhun masara yake? Taki ɗaya za ka siya a ₦20,000 ko 25 ko 30,000, buhu nawa za ka samu? Kaga ai kamata a ce har yanzu an yi gwamnati ta PDP wadda ta riƙa sayar da taki ₦1,800, 1,900, har suka gama mulkin su takin nan bai wuce ₦2,000 ba. To me ya kai a ce yau kana sai da taki ₦25,000, 30,000? Kaga noman dai kawai ana kiran noman da baki ne, amma ba tanajin shi ake ba. Sannan kuma ta yadda za ka zo ka koma kana kallon na gargajiya, sai abin ya zama labari. Hawan taki aka riƙa yi dan Buhari wanda ake a Kasko ta Kano, ₦5,000 aka riƙa sai da shi da 500. To me zai hana da irin Kasko ta Kano, da irin gidan taki na Funtuwa, da irin gidan taki na sauran gurare, duk a tabbatar da cewa gwamnati hankalin ta koma kansu? Kowace jiha a tabbatar da cewa akwai wannan ma'aikatar gonan, an tabbatar da cewa ana yin taki yadda zai hito, kamar yadda ake yi a Kano, a ce ana yi a Funtuwa, a ce ana yi a Gombe, a ce ana yi a Sokoto. Kowace jiha in ana yi, in can ma Kano suna sai da nasu 5,500, sai ya kai ana sai da shi 2,500, domin in yi yawa ai dole kasuwar shi ta faɗi. To sai aka waye gari ka rasa dalilin da yasa aka kashe wancan. Saboda ni na yi wancan hidimai ta magana Kasko, na yi hidima da su, na yi huɗa, saboda mu raw material muke kai musu, ma'adanai waɗanda za a haɗa wanda muke yi ake samu daga ƙaramar hukumar Kankara, makwabciyar local government ita ce a zone ɗina. Na kai kusan shekara 5 ina wannan sana'a, kuma ina amfana da haka. Shi yasa na san yadda suke saida. To a waye gari ko ina an buɗe takin a yi shi da yawa, ba dan Bahar ba ko dan wa za a kira shi, in akwai takin ana sai da shi 5,500, 4,500, 2,500, to wancan da ake saidawa 25,000 ko 30,000, mutane ba za su siya ba, dole su yi haƙuri da wancan. Ko da in ka sa wannan, mai kun ka sa wannan buhu ɗaya, wancan in ka sa buhu ɗaya mai kyan, wannan ya ka sa biyu ko uku, ko kaga ai yafi sauƙi akan a ce kana siyan shaka. To ya kamata noman nan a kalle shi. Sannan aka zo kan maganar rashin tsaro, wanda ya magana rashin tsaron nan, ai shi ya kawo mutane ma noman bai da tasiri. To ka zo za ka kai noma, sai dan ta'adda ya ce za ka bashi abu kaza, ko kuma ma in ba ku jinga da shi ba zai zo ya ɗauke ka, ko kuma sai ka yi noman ya kai lokacin da za ka cire, ya zo ya riƙe kai, tsare kai, ce ayi ka cire kuma ka ɗauka ka bashi, kuma ka kai mashi. Kaga rashin tsaro sai ya zo ya lalata noman, mutane da yawa zo da suka haƙura. Akwai wayanda na sani suna noma buhu 1,000, buhun masara 1,000, akwai mai 5,000, akwai mai 10,000. Amma yanzu akwai wanda bai iya mai 10,000 nan bai iya yin buhu 2,000 ko 3,000. Mai 1,000 nan sai dai abin da zai ci kawai da shi da iyalan shi. Ba ka iya zuwa gonar domin in ka je ɗauke ka za a yi. Ai muna da abokai, muna da aminai, muna da yan uwa wanda suke noma, amma in suna baka labarin halin da suka shiga, wanda dole dole ta sa suka haƙura. Kuma duk inda kake da jari, saboda shi jarin noma yadda yake, dama kuɗinka ne zaka ɗauka ka zuba kai noma.
In shekara ta ƙare, ka da zakka, ka da wanda zaka ci, ka da wanda zaka ba da, ka sai da wanda zaka saida don biyan buƙata, ka aje wanda gobe in lokaci yayi shi zaka ɗauka ka saida don ka sai taki. Shi hikima ake mashi na noman. To duk an zo an rusa wannan, to ta ina zaka fara?
Gaskiya dai.
Inda babu tsaron, zaka je ne a ɗauke ka da gonai da gidan da kake cike da iyalanka da mota da kake haka je gonai da tallafi da gudunmuwa yan uwanka, duk sai an hada an ganganta kafin a sake ka. Kaga an rusa ka, an karya ka. Shi yasa kake ganin ana migration, ma'ana ana yin hijira daga ƙauyuka zuwa cikin birane. Yanzu in ka zo a cikin birni, ɗakin da za a baka da ana ba da kashi 1,000 ko 1,500 a wata, yanzu magana shekara kuma suke kamar da gana yi Abuja, kana kama haya 150,000, 200,000. Da ko duk inda haya ta wuce 40,000 a irin wuraren mu, har kallon wurin ake.
Ƙwarai da gaske.
Gida mai ɗaki biyu da falo shine zaka ansa a naira 40,000, 45,000, 50,000. Amma yanzu sai ka sa naira 300,000. A irin karkara irin inda muke, a ce kana ansa haya 250,000, 300,000, ai ba a zanna lahiya ba.
Gaskiya dai kan.
So zaka iske duk an zo an yi abubuwan da ba su ba ne. So kaga in ka kalla duk yadda mai girma shugaban kasa yake ganin ya kawo cin riba ko ya kawo nasara ko ya kawo abubuwa, wallahi ina gaya maka sai dai a kalla kawai. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, mutane da yawa da ya jawo a cikin hidimar shi ba su taimake shi ba, kuma sun ci amanar shi, domin ba su gaya mashi gaskiya ba. In kuma sun gaya mashi gaskiya shine bai ji ba, to wannan ya zama matsalar su. Sannan babu gwamnatin da zo a waye gari a ce ka zo ka tara mutane shekara 2, shekara 4, shekara 6, a ce mutum tun da aka hau shi ke yin abu. Akwai wani abu da ba a gane ba. Jami'an tsaro da kake ganin in suka shekara 1, 2 ana canza su domin kada su lalace, domin in suka saba da wurin, suka saba da garin, za su yi da za su yi cuta. Ma'aikaci da kake ganin ana ɗaukar shi daga nan a kai shi can, in ya daɗe a nan zai san yadda zai sata, zai san yadda zai munahunci, zai san yadda zai cuta, zai san yadda zai azarta kanshi. Shi sa kake ganin ana jujjuya abubuwa. Baka saba da wuri ba. In kai ma'aikaci ne, baka saba da mutanen gurin ba, balle su koya maka lalata da kuma yadda ake cuta. To amma ka zo ka bar mutane, sannan kuma mutanen ba wani abu suke yi maka ba, ba wani abu suke tsinana maka ba, ba wata martaba ka da ƙarya da ƙarerai kawai ake maka. Wanda duk ya zo ya bashi labarin gaskiya, to zaka iske gobe in ya zo, su wa'annan sahabban nashi ba su ƙara yadda ya haɗu da shi domin a haɗu gaskiya. Na san mutane sun kai mutum 5 yanzu haka. Akwai ɗan takarar gwamna na jihar ta na NNPP, na wannan mai kayan marmari ɗin. Lokacin da aka fara maganar bashi, sai yake cewa ai bai kamata a ci bashi ba. Sun yi aiki da shi a PTF. Ya ce, ranka ɗaya, baka ganin a PTF naira ɗaya ɗaya ne muka riƙa ɗauka har aka tara har ta yi tasirin ta yi? To a nan mai amfani da sadarwa mana, a ce duk inda mutum ya sa katin naira 200 za a iya ɗaukar naira 10 ko naira 5, wanda kai ba za ma ka san an ɗauka ba. Ya ce ina ganin in muka tanaji irin waɗannan abubuwan za su taimake mu, ba mu da buƙatar mu ci bashi. Ya ce ya je ya rubuto, ya tsaro, ya kawo mashi. Tun da ya rubuto, ya tsaro, ya kawo, daga nan sai aka rihe ƙofa, bai iya ganin shi kuma.
Subhanallah.
So akwai mutane da suka zo wanda ke da kwalwa, wanda za su taimaka su zo su yi abin da ya kamata, amma an hana su, an ƙi yarda, an ƙi bari. To sai ka kasa gane matsalar daga sahabban shi ne ko kuma matsalar daga shi ne. To babban abin tausayi a nan, sai ran da aka waye gari baya gwamnati, wannan labulan, wannan hijabin da ke tsakanin shi da shi aka yaye shi, ya koma kamar ni da kyamarar nan. Ina fata ka gansu. To daga nan abin damuwa da tashin hankali da dame shi. Mu yanzu a matsayinmu na 'yan jihar Katsina waɗanda muka san shi ya san mu, har wasu wasu muke wai in ya gama mulkin nan ma Abuja zai zana ko Kaduna. Domin in yana Kaduna kila zai riƙa zuwa suna, zai riƙa zuwa ɗaurin aure, zai riƙa zuwa zana'ida. Irin karamci da aka riƙa yi mashi jiya da wahala ya gan shi. Lokacin da ya taba zuwa gidan mai mota shi aka ciccibo aka kawo ta gindin famfo, aka zuba mashi mai, aka cicciba aka mai da ita, ya kama hanya tafiye shi. Mota ko aka Saboda ƙauna.
saboda ƙauna. Allah sarki.
To yanzu ta ina zai shiga inda zai shiga cikin maganar suna, maganar ɗaurin aure, maganar zana'ida? Ai akwai inda ma in yaƙi zuwa wani wurin dole ya ci. To mu muna kallon irin maganganu ko da kallo ko rashin karramawa da girmamawa na shekaran jiya da jiya da ba zai samu ba, wannan kawai ya ishi mutum damuwa. To irin ka kalli irin wayan abu, sannan in ka zo maganar waɗanda zai ɗauka ya ba lambar yabo ta wasu abubuwa, ai nan kwacin kwala akai.
Na to yana ganin da wannan za mu je mu idan muka dawo daga hutu rabin lokaci za mu ɗaura shi kafin mu buɗe masu kallon mu, wato a mu buɗe musu layi. Fatima gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya da ƙwararrun ma'aikata da
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To wannan haka yake. Kafin mu fara ɗaukan kiraye-kiraye masu kallo, bari mu karisa wato shirin abin da shi kwamar ya kwararo bayani ne dangane da jawabin shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ya karkare abu ɗaya ne kawai wanda bai taɓa ba, inda shugaban kasa Muhammadu Buhari yake cewa ya yi alkawari za a gudanar da sahihin zaɓe a shekara ta 2023. Baya ga wannan, mu ɗauki wannan lambar yabo da aka ware mutane kusan 430 da wani abu wanda za a ba su lambar yabo na girmamawa na ƙasa, wanda akwai sarakuna, akwai gwamnoni, akwai kuma ministoci, akwai wasu waɗanda suka yi fafutuka, har da wani wato dattijo limami nan daga jihar Plateau inda ya ɓoye kiristoci kusan 244 a wani lokacin ya wani lokacin tashin hankali ya ɓoye su a gidansa, wanda shi ma daga cikin wanda za a ba shi wannan lambar yabo din. Idan ka kalli a cikin waɗannan ministoci din, har da shi Malam Adamu Adamu, wanda yau ƙungiyar malaman jami'a su tana cika wata 8 da fara yajin aiki, wanda kuma yana ɗaya daga cikin wanda za a ba su wato lambar yabo ɗin nan. Sannan kuma akwai wasu mutane ma banda ma shi wato Malam Adamu Adamu, akwai wasu mutane inda wasu suke ganin cewar ai abun Allah wadare ne a ce za a iya ba waɗannan mutane bayan ga kasawa su ta bayyana karara, wanda wasu kuma ana ganin cewar ga wani ɗinsu wato ɓoro-ɓoro sun taka rawar gani, amma kwata-kwata babu sunayensu a cikin wannan lamarin. Me za ka yi cewa?
To bari in fara da wannan kafin in je wajen maganar zaɓen da ya yi alkawarin zai yi. Ai in ka kalla irin mutanen da aka jero, sai aka waye gari kashi 2 bisa ukunsu ba su cancanci ma a ba su wannan lambar yabon ba. In akwai wanda suka cancanta, to kila ba su fi kashi 1 ba. Saboda ai ana badawa ne saboda ƙwazonka, saboda jajircewarka, saboda karamaka, saboda kimaka, saboda darajarka, saboda wata gudunmuwa da ka ba al'umma ko ka ba addini ko ka ba ƙasa ko kake badawa.
jajircewa, da kima da daraja, Da cikin su ma ban ga malaman addini ba.
So in ka kalla, ba a ɗauko waɗanda ya kamata a ce sun an ba su ba domin darajar ƙila sun ba da gudunmuwa ta addini. Addinin ko kowane ɓangare ne. Yanzu misali kila shi wancan da aka ce ai kila ai wasu mutane ne ya tsirar da su waɗanda ba addinin su ɗaya ba. Ko? Amma saboda wannan abu da ya yi aka ga ya kamata a sashi. To kamata a ce kowanne yana da wata gudunmuwa da ya ba da ta musamman wadda ƙasa da al'umma da yankin shi za su ko kuma ɓangaren shi ko addinin shi za su yi alfahari da wannan, domin a tabbatar da cewa shi ya cancanci a mashi haka. Domin akwai mutanen da suka irin wa'in abubuwa suna nan amma ba a sa su ba, saboda kaga alama ce ta an shigo da siyasa kawai, he kila wa aka kawo mashi kowa aka zaɓo mashi. Shi san da aka bashi ai an san dalilin da yasa aka bashi. To shi ma me yasa ba zai amfani da dalilin da yasa aka bashi ba, shi ma ya amfani da wannan dalilin domin ya ba da? Domin in ya tafi kada iri irin mu wata rana mu zo mu riƙa cewa ai da aka ba wannan bai cancanta ba. Yanzu in ma ka ɗauki misalin Adamu Adamu, Adamu Adamu da ya me, in ka ɗauko tun dalilin da ya sa aka ba Adamu Adamu minista, kawai saboda ya riƙa amfani da social media yana tallar Buhari, yana gwarzanta Buhari, yana kuranta Buhari, ko Sannan da aka ɗauko shi aka ba shi minista kuma, kamata a kalli inda ya kamata a sashi, ba inda aka sashi yanzu ba. Ai yanzu an kawo shi hukumar ilimi, ya zo ya gaza komi, ya kuma kasa komi, ya kuma ƙiyin komi. Yanzu ba abun kunya ba ne a ce Adamu Adamu, yadda mutane suke jin shi shekaran jiya da jiya, yau ya waye gari cewa ya kasa yin wani abin da zai iya sawa mutuncin shi ko kimar shi ko martabar shi ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Ka gani lokacin da aka zo, malaman jami'o'in da dama suna da wani abu na in suna kallon mutum wanda ba profesa ba ne, sai su ga kamar ai bai isa ya riƙe gidan ba. Ai mutane da yawa sun zo ba profesoshi ba ne, amma sun riƙe, kamar Malam Ibrahim Shekarau, ai ba profesa ba ne. To shi ma kamata ya da ya zo, ai kamata ya a ce shi mutumin Bauchi ya tashi ya ruga ya je na samu Malam Ibrahim Shekarau, kai wai wace irin muhibba ko ƙoƙari ko ijtihadi kai wanda Allah ya taimake ka kai ƙarshen wacce matsalar? Sai ya gaya mishi, sai ya kira irin su da suka zo suka yi irin wannan hidimar, sai su taru, sai a yi maganin abin. In aka yi maganin abin, ba za a kira Malam Shekarau ba, ba za a kira Malam Usman ba, ba za a kira Malam Bello ba, ba za a kira Malam Dauda ba. Adamu Adamu za a dinga hudi.
Kwarai da gaske.
Saboda wancan na Malam Shekarau da ya ai ba a kira Adamu Adamu ba, shi Malam Shekarau in ake hudi.
Tabbas.
A lokacin Wike ma yana ƙaramin ministan shi, ai ba a kiran Wike.
Ba da
ko shi Malam Shekarau ake hudi. To shi ma ya kira wanda zai kira su taimake shi a kai ƙarshen matsalar nan, domin an tashi ba da misali, an tashi hudi, shi za a hudi.
Kwarai da gaske.
To wai mutumin da ya gaza haka, yau kuma wai shine ake tunanin wai a bashi kuma ta lambar yabo. Kaga ai ita lamba aka wulaƙanta.
Gaskiya.
Da kuma 'yan ƙasa da aka wulaƙanta, da kuma waɗanda ma aka ba, aka nuna cewa ai ana iya ba kowa, ana iya ba kowa ma na iya samu, da wanda ya cancanta da ma wanda bai cancanta ba, saboda kila akwai dalilin sa ake yinta, ba wai dan cancanta ko dacewa ko kuma dan muhibbar da Allah ya maka ba ta irin gudunmuwar da ka ba ƙasa ko yanki ko al'umma ko makamancin haka.
Kwarai da gaske.
Wannan abun kunya ne. Kaga kusan duk ya ja ma sauran ma irin wannan abun ana ta kallo. Sai kuma in ka kalli waccan maganar.
Eh, ina ganin bari mu fara ɗaukan kira-kira, alabashi a ɗan gaba sai mu.
To.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Hello, salamun lahi alaikum.
To SMD, barka da shigowa.
Yawa, barka dai Malam Abdul Fattah da Malama Fatima, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos. A Comrade Wadana, barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Masha Allah, masha Allah.
A gurguje, to bari in ɗan yi tsokaci akan batun nan na lambar yabo kusan gaba ta ƙarshe. Ni babban tashin hankalin shine mun sani dai a tsari na ci gaba akwai hanyoyin da ake bi a tantance waɗanda za a bawa lambar yabo da abin da ya kama da haka. To ta ɓangaren Adamu Adamu ba mu sani ba a kan rubuce-rubuce da ya yi ne a baya kafin ya zama Minister of Education ya samu wannan lambar yabo din, ko kuma akan kadamin da yake ne na yanzu. Domin a baya dukkan mu shaida ne, mukan karanta columns ɗin shi kullum a jaridan Najeriya akan yadda za a ciyar da ƙasa gaba da tsarin ilimi da abin da ya kama da haka. To in dai akan wannan suka bashi, ma iya cewa ya cancanta, amma da ce kuma a waiwayo a ga to a da ya samu mukamin me yayi akan ɓangaren ilimin? To wannan rashin taɓuka abin alheri sai a dace wancan din a ce ba za a bashi ba. To kaga ba mu sani ba wanda criteria suka bi suka tantance cewar ya kamata a bashi. Yan Najeriya dai suna kallon su. Na maganar aikin, maganar da Comrade ya yi, manoma yana jin tausayin su suka yi magana. Malam Abdul Fatah, ba za ka yadda ba sai ka duba tsari da aka yi na CBN intervention har aka samar da Nirsal Microfinance Bank, da ta yadda za a ba mutane a aron kuɗi su yi noma da bunƙasa ƙananan masana'antu da sauransu. Wanda ƙididdiga ta kwana-kwanan nan ranar 22 ga watan Agusta ta nuna naira biliyan 444 aka raba a six geopolitical zone ɗin nan, a shiyoyin nan na siyasar Najeriya. Amma tambayar shine, sun manoman ake ba ko kuma manoman takarda ko kuma masu uwa a bakin murhu? Domin kuma ana maganar a da kuɗin nan, abinda na karanta a wannan rana, wanda kafin a baka watakila sai ka ba da wani abu. A ƙarshe dai ya kamata a ce mahukunta sun yi bincike ya aka raba kuɗaɗen nan, sannan kuma raba su aka yi yadda ya dace kuma da niyyar za a dawo da su, ko kuma bayan da ake bawa sun ji a zuciyarsu ba dawo da su za su yi ba, sai yanzu kuma aka shigo da wani abu aka ce a dawo da su. To akwai ayar tambaya a raba kuɗaɗen Axmen ɗin na. Ya kamata gwamnati ta yi bincike. Naira biliyan 444 ba ƙaramin kuɗi ba ne a shiya siyasa guda shida ta Najeriya. Shin mun gani a ƙasa?
Allah ya sauka. Ai tsambi daga jihar Lagos, ina muku fata alkhairi, a tashi lafiya.
To, muna godiya. Ka zuwa yanzu kafin shirin ya ci gaba, za mu je mu ɗauki wannan sako, alabashi don muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilman.
Baba Kilani Oga ya shigo da magunguna.
Baba Kilani Oga.
Cututtuka da dama in ka zo Kilani Oga zai duba ka. Yarabawa ke da magani amma kai na kai daban baba.
Abin da ka sani ka riga ka santa, wacce baka sani ba ta yi nesa da kai. Shin mai sauraro, ka san cewa ganye da sassaƙe baiwa ce daga Ubangiji Allah Subhanahu Wataala? Ba daga nan ta tsaya ba kuma, Ubangiji Subhanahu Wataala bai saukar da kowace ciwo ba face sai da aka fara saukar da maganinsa, kuma ya zaɓi wasu daga cikin al'ummansa ya ba su basira da kuma amana wajen sarrafa magungunan nan domin taimakawa al'umma. Shi yasa Kilani Oga bai tsaya a nan ba, ya faɗaɗa bincikensa a domin sarrafa magungunan gargajiya kuma gano matsalolin da suka fi hatsari, har ya kai ga gano cewa ciwon sanyi ita ce mafi muni kuma mafi hatsari wanda ke damun al'ummomi. Wato wannan sanyin kashi-kashi. Na farko akwai ciwon sanyin mara, sanyin jijiya da kuma sanyin ƙashi har ga na jini. Kuma kowanne yana da alamominsa, kuma kowanne yana da illan da yake janyo wa mutane. Ita kuma sanyin mara mafi akasari ana iya ɗaukanta ta bayan gida mara tsafta ko kuma gurin mu'amalar mace da namiji. Yadda mace zai iya ba namiji, hakan mu namiji zai iya ba mace gurin saduwa. Kuma yadda yake damun mace haka yake damun namiji. Amma musamman ɓangaren mace, za ki ga cewa gurin wankinki, wato gurin al'ada, yana zuwa miki da yauƙi, yana ɗaukewa, baya tsayawa yadda ya kamata. Kuma wannan zai iya janyo wa ya mace ta ringa samun ɓari ko kuma rashin aihuwa, wato wanda ake kira infertility. Cikinki yana yawan ɗaukan zafi. Idan kika je fitsari, zaki ga wani ruwa kamar madara yana fito miki ta mafitsara. Wannan kuma na iya janyo wa ya mace ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Wani lokacin bayan saduwa da mai gida, idan kika tashi zaki ga wani ruwa yana dawo miki. To wannan baya bari ciki ya tsaya gaba ɗaya. Wani sa'in ma har ya kai miki ga mafarke-mafarke, kuma ga ƙurarraje gurin saduwa, ba a samun sukuni sai ciwo. Allah ya kiyaye.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Kai kun namiji, zaka ga cewa in ka je fitsari zaka ringa ganin wani farin ruwa yana fito maka daga baya, ko ka ji ana tsigara ma allura a gabanka. Wani lokacin ka je fitsari kana jin zafi, kaga wani abu yana yawo a jikinka kamar tana, ƙaiƙayi a matse matsi. Illar ta kuma a gurin namiji, zai iya rage ma ƙarfinka gurin saduwa gaba ɗaya ko kuma ta ɗauke daga aiki gaba ɗaya. Rashin samun sha'awa. Kasancewa bayan ci da sha da tufatarwa, akwai haƙƙi wanda ya sauka a kanka a matsayinka na ɗa namiji. Wato in dai ka bar wannan ciwon a jiki, zai iya ɗauke ma sha'awanka gaba ɗaya, wato rashin samun ƙarfinka kamar na ɗa namiji, ya rage ma ƙarfi. Wannan yana iya shafi maniyin namiji, kaga cewa yana yawan tsinkewa, wani lokacin ya zama ruwa ko kuma ta zama ƙaramci, ko kuma ƙwayayen halitta wanda yake cikin su ta samu matsala. To wannan na iya janyo wa namiji ma wato rashin aihuwa wanda ake kira infertility. Ko da an yi samu ɗa ɗaya, sai daga baya a zo a ga cewa shekara 1, 2, 3 har 10 ba a ƙara samu ba. To wannan matsalolin na iya janyo tsayuwar aihuwa, wato infertility. Allah ya kiyaye. Kilani Oga ya yi bincike da dama kuma ya gano cewa wannan matsalolin shi yake yawan kawo mace-macen aure. Yadda namiji zai sha magani, haka mace zai sha magani. To ita kuma sanyin jijiya wanda muke iya kamuwa da shi ta sanadiyar cin abincinmu na yau da kullum. Akwai wata sinadari wanda ake kira uric acid, in dai ta hau fiye da lambar da take a jiki, zai iya janyo wa jijiyoyin jikinmu matsaloli da dama, musamman jijiyan da ta tashi tun daga gadon baya zuwa kai. In ya samu rauni, zai iya shafi gani, wato gani daga nesa zai ragu, idan ka zaka ringa gani dishi dishi, ba za ka iya karatu ba sai da gilas. Allah ya raba mu da mutuwan tsaye. Ko kuma wani lokacin zaka ga Idanuwanka suna ruwa. Wannan matsala dai bai bar mace ba, bai bar namiji ba, wala yaro wala babba. Kasancewa babu jijiyan da ke jikin jiki wanda babu amfani da take, kowanne yana da gudunmawar da yake bawa jiki, musamman wanda yake kawo mutuwan ɓari ɗaya wanda ake kira stroke. Inda jijiyoyi na suka samu rauni, alamomin da zaka fara gani shine zaka ringa ganin cewa baka iya ɗaga nauyi, kana tafiya takalmi na fita kafarka, ka zauna baka iya tashi sai da ƙyar, kafafuwanka suna yawan riƙewa, ƙashinka yana tsami, baka iya tafiya na minti 1 na minti 2 sai ka ringa nishi, kafin gari ya waye kana fitowa fitsari sau uku sau huɗu, kana yawan jin ishi, kana yawan shan ruwa, ko kuma kana yawan firgita. Wannan alama ce na wanda ake kira ciwon siga, wato diabetes. Uwa uba ga jijiyan da ta sauka daga ka zuwa gadon baya, wanda shine namiji. Kuma kasancewa bayan aiki fa akwai aiki, kada ka yi tsufan kwando, domin kwando shi yake tsufa ta ƙasa.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Za ku iya tuntuɓarsa a wayar tafi da gidanka kamar haka: 08065289300 ko kuma 08020781991.
Baba Kilani Oga ya shigo da magunguna.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan muryar tarayya Abuja, inda muka je muka ɗauki talla. Yanzu kuma mun dawo ta cikin shirin kuma, barkanmu da dawowa.
Na'am.
To alhamdulillah, yanzu kan za ku iya ci gaba da kiran wato lambar waya, ga dai lambar na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye. To kuma kafin mu tafi wata rabin lokaci, kana mana bayani ne dangane da kace za ka shiga bayanin nan da ya ce alkawari zai gudanar da sahihin zaɓe.
Eh, abinda nake kallo ni, in ka lura kusan maganganu na yau ai duk tausaya ma mai girman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nake. Idan Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, bai sa siyasa ba, bai yi alkawarin 'yan siyasa ba, bai yi magana 'yan siyasa ba, ya tabbatar da an yi zaɓe, zaɓe sahihi, to Allah zai taimake shi, Allah zai ba shi mafita. Amma in ya sa siyasa, ya sa son zuciya, ya sa ra'ayi, to ba ruwan Allah da wannan hidimai.
Na'am, to bari mu ci gaba da ɗaukan kira-kira. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Dan Hausa, barka da zuwa.
Yawa, Abdul Fatah da Kwamar Umar Wadana da Malama Fatima, ina muku barka da warhaka.
To barkanka ne.
To alhamdulillah, a gurguje babban bako, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
Amin ya
Ya yi bayanai masu daɗi masu gamsarwa. To a gurguje zan fara da maganar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Don a wanga karon ya yi bayani na gaskiya cewa ya kawo sauyi a gwamnatin shi. To magana gaskiya haka nan ne. Sauyi ya wuce wai ya kawo sauyi, magana na gaskiya, saboda ni har shi yana ware shekara 2 na corona. To ni tun daga farawar shi ban ɗauki tun da corona ta zo duk ban ga bambanci guda na gani da corona da waɗancan shekaru baya da yayo, rashin hana sallah da aka samu saboda rashin kishi na wasu gwamnoni, saboda kamar yadda suka gurgunta karatu a nan ƙasanmu suka yi karatu a waje kamar ba addini ne gabansu ba. Wallahi tallahi ga maka, tun da ake ni ban taɓa ganin mai corona virus ko mutum guda ba, amma muna ji a kawai yaɗa labarai ana cewa hankalin Kwantagora an samu a ƙarya aka hana mu sallah fiye da sati 3. Kaga wanga mun cutu duk bakin cuta ta duniyar da an gama muna ita. To saboda haka an samu sauyi, wannan na gamsu da shi. Kai magana noma a fasaha, mu tabbatar maka wallahi ni nan da kake gani na da kake ji na don ba gani ba, ina iya noma buhu 1000 duk shekara. To duk tsadar takin da yake magana gwamnati, ba taɓa wani takin na gwamnati ko tun da Buhari ya zo shekara guda da ya na noma buhu 1000, tun daga wancan shekara har zuwa yanzu ko na ci ban ƙara noma ba.
Inna lillahi.
Kamar yadda babban bako ce, sai dai kila mai noma buhu 1000 ya noma na ci, to ko na ci ban iya noma ba. Yanzu magana da misali, ka duba sauyin da aka samu yanzu, tun jiya masu na suka fito mutum 200 tun jiya, yanzu ba san inda suka bulla ba, sun kama tahowa wai ba a komi duniya ga. To ai sauyi ya tabbata tun yanzu a nan wurin, mun tabbatar da an samu sauyi. Sai maganan Peter Obi, to ai shi dan Najeriya ya sani shi in ya muri rashin ganewa ne ma, ai yana da wahala ya mulki Najeriya a tsarin da suke dawo a kan shi. Ni ban so a hana Obi Da wani a ce a dakatar da shi takarar shi, a bari ya yi takarar shi, a yi takara ne ba takara ba. Wanda da ya raina mutanen arewa, yana da kyau a nuna mishi mutanen arewa na da muhimmanci. Da kuma kai tun farkon takarar ka tada fitina ne gaban ka, to yana da kyau mutane arewa su don saboda akwai mutanen arewa marasa kishi da wai har wani yana aika tallar Peter Obi. Wannan rashin kishi, wannan talauci ne za a kira shi kuma menene ban sani ba. Sannan nan bai wanda aka ba da Abdul Fatah ya faɗa maka, ai waƙa an taɓa ba da ita baya tunda an ba wani farfesa, bai zama mana abin mamaki ba. Mu wannan nan bai wanda aka ba da, mun ɗauka da duk wanda ya ba da gudunmuwa a cuci 'yan Najeriya shine za a ba nan bai yabo. Saboda haka ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi lafiya.
To muna godiya a baka dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. To a faɗaɗa barka shigowa, ina ganin kai ne za mu ɗauki kira na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe.
Hello, salamu alaikum.
To alaikum salam, a faɗaɗa barka da shigowa.
Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barkanka dai.
Kai da babban bako kuma da Imrana Wadana, kullum muna addu'a Allah ya ji ɗan mai gida. Kuma yadda aka ɗauko turba ta tarbiyya, aka ɗauko tsari ta tarbiyya, Ubangiji ya Allah ya ɗau aka samu, kuma muna ƙara addu'a Allah ya ji ɗan mai gida, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi.
Amin.
To Kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa.
Da Bakano wannan. Na'am.
Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To Bakanuwa tana maka barka da zuwa.
Kai Abdul Fatah, yau ba zan kalli Bakano wannan ba, ka ƙyale ta kawai ta je da ci gurasar ta, ni ba na ci.
To shikenan, ba damuwa.
Kware kuwa, kware kuwa. Wato Abdul Fatah Hassan, kuma da Ibrahim Imran Wadana su kayi maganganu masu muhimmanci duk da ba lokaci a gurguje. A kuma da Imran Wadana, ina da tambayoyi da zan maka guda biyu muhimmai, kuma da Allah ina saka bani amsar da zan gamsu. Kuma da Imran Wadana, tambaya da zan yi na farko, wai Janar Buhari, kuma da Imran Wadana, dama wannan haka zuciyarsa yake, haka halayensa yake, dama mu ba baro ne aka yi mana 'yan Najeriya, ko daga bayan Janar Buhari ya sauya? Ina son ka bani wannan amsan, gamsan shi amsa, saboda na san ka san shi. Saboda ana cewa in za a ce Janar Buhari dan gidan ku ne, to ya kai a kira ka kai dan gidan Janar Buhari ne, kai dan cikin shi ne, saboda ka san waye shi, ba wanda zai gaya ma Janar Buhari. Na farko, siyasar Janar Buhari ba za ta taɓa tabbata ba sai an sa gidanku a ciki. Na biyu kuma, kai dan jihar sa ne, a yankin sa ka fito, to wajen Janar Buhari dama haka yake, ko soya mana shi ake, ko dama haka zuciyarsa yake? Irin wannan hukuma da muke ciki da bakar wahala yanzu, da Allah ka duba abin tausayi.
Na'am, bari ya amsa maka waɗannan tambayoyi naka a cikin ƙwararren lokacin da ya kawo.
Yana noma sama da buhu dubu dubu nawa, amma yau ya kai ga bai iya noma buhu ɗaya, ya gagare shi. Don girman Allah, ina shugabanci yake a Najeriya? Kuma duk propaganda nan da ake ana cewa wai an ba an farfaɗo da noma an waye, ka je ka zagaya duk Najeriya ka gani. Ni ina mamakin wani irin kunni ne Allah ya ba shugaban ƙasar Janar Buhari.
To a fara da a A cikin lokacin da ya rage mana, bari mu ba wa Komar da amsa maka tambayoyin nan.
ido ne ke kallon TV ba irin namu ba ne. Kullum sai saka al'umma cikin kunci, kullum gwamnati sai saka mu a cikin masifa, amma kullum ai ka zo ana nuna mana wai muna jin daɗi, an kyautata mana, ana gaya mana baƙaƙen magana, abin ma a lalace.
A fara da kana tare da mu?
Ina tare da kai, Abdul Fatah.
Yawwa, to bari mu ba wa shi Komar da dama a cikin lokacin da ya rage mana ya amsa maka wannan tambayoyi naka, kuma mu karkare shirin.
To Abdul Fatah, afuwa, daga ƙarshe ina kira ga 'yan siyasa da 'yan kasuwa su zo su yaɗa hajarsu a wannan kafa mai albarka.
To muna godiya.
Su zo su kawo talloli a wannan kafa Kaftan TV mai albarka cikin kyakkyawan farashi, cikin kankanin farashi, a yaɗa manufofinsu, a kawo talla a wannan kafa saboda don ci gaban wannan kafa mai albarka ta Kaftan TV. Allah ya ƙara muku ɗaukaka, da fatan za ku tashi lafiya. APC da yardan Allah ta gama mulki har abada, har abada APC ta gama mulki da yardan Allah a Najeriya.
To muna godiya. Masu kallon mu, za mu ba ku haƙuri saboda lokaci ya riga ya kure, saura wani minti ɗaya mu karkare shirin. Bari mu ba wa shi kuma da minti ɗayan da ya rage.
To duka in hada da maganar da na fara wadda ta rage mana, ina roƙon Allah ya sa yi amfani da dama. Dan wannan abin shi ya ja ma Abdulsalam martaba, shi ya ja ma Jonathan martaba, shi ma ya tabbatar da ya yi zaɓe mai kyau, mai tsafta, mai inganci, na adalci, zai samu martaba. In ko aka yi akasin haka, to Allah ya sauke. Sannan gaskiya ne, ni ya kamata a ce ni dan gidan Buhari ne, domin na san shi, na san shi, na san shi, kuma ya san ni. Amma tsakanin Allah ba mu taɓa kawowa ba da mu da iyayenmu da 'yan uwanmu tunanin abin da yake faruwa yanzu zai faru. Mun tabbatar da an samu akasi, wanda har in muna magana ta cikin gida muna cewa da iyayenmu suna nan, to ba mu san bakin ciki ne zai kashe su ko haɗa za su ci gaba da illa masha Allah.
Na to To kuma muna godiya sosai.
kaga abin akwai ɗaura kai.
Tare da fatan alkhairi, tare da fatan za ku koma gida lafiya. Muna godiya da lokacin ka da kake bamu.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma duka-duka a nan zamu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin bakon namu wato Kamar Imrana Wadana, sai kuma hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan, sai kuma abokan aikinmu da suka wato taya mu shirin ya zo muku, akwai Mr. wato Hassan Suleiman, wato Suleiman Hassan, wanda ya lura daga wato kyamarori, sai kuma wato Emino da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Terry da zai hada mana shirin a faifai domin maimaici. Da haka nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani.